An gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar Chadi Hissène Habre a birnin Dakar da ke ƙasar Senegal, inda ya rasu yana zaman sarƙa saboda samunsa da laifin cin zarafin bil'adama. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ruwaito cewa aƙalla 'yan uwa da iyalansa 200 da magoya bayansa da kuma wasu fitattun mutanen Senegal suka halarci jana'izar, wanda aka yi a wani ginin masallacin da ba a kammala shi ba. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ɗan uwa, ina ƙara tunatar da kai, idan wannan shine farkon zuwar kashin ɗinmu, ka taimaka ka danna mana kalmar abone, sannan kuma ka danna mana kalmar like domin bidiyon ya je ga sauran 'yan uwa. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. Ɗan tsohon shugaban Hamid Hissène Habre ya bayyana mahaifinsa a matsayin mai ƙaunar jama'a, yayin da ya bayyana ɗaurin da aka masa a matsayin rashin adalci. Hamid ya bayyana jajircewar mahaifinsa na samun 'yantacciyar Afirka dunƙulalliya kuma abin alfahari, inda ya buƙaci wa tsohon shugaban adalci. Habre ya ƙwace mulki a shekarar 1982, inda ya jagoranci ƙasar har zuwa shekarar 1990 da Idriss Deby ya kifar da gwamnatinsa, abin da ya sa ya gudu zuwa Senegal. Gwamnatin Chadi ta bayyana shirin ba da damar mayar da gawarsa gida, amma ta ce ba za ta sanya hannu wajen jana'izarsa ba, amma sai ɗaya daga cikin matansa ta ce za a binne shi a Dakar har zuwa wani lokacin da za a sama masa wuri mai kyau a Chadi. Kotu ta samu Habre da laifin cin zarafin bil'adama da kuma kashe 'yan ƙasarsa aƙalla 40,000, abin da ya sa aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ɗaya daga cikin lauyoyinsa, Ciré Clédor, ya bayyana shari'ar da aka masa a matsayin mafi muni ga bil'adama, inda ya ce tarihi zai sama masa wuri mai kyau. Duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen labaran. Idan kuna so ku ci gaba da samun labaran Nijar da na kewayenta, ku danna mana kalmar abone, kuma ku taimaka ku danna mana kalmar like. Mun gode.